Za a tafa Iran, a ce Iran ta kashe Prime Minister Isra'ila. Credit ɗin mutuwar Netanyahu zai je ga Iran, saboda Iran ce ta kai hari a inda suke meeting a bunker, burumbusa suka danne shi da shi da wasu makarrabansa. To idan har Netanyahu ya mutu, ba su faɗa ba, saboda abun zai koma a ce ai Iran ta kashe Netanyahu. Za su yi shiru da abun. Taɓa Isra'ila da Iran ta yi ta taɓa zuciyar a Amurka. So da aka rusau ɗin da a Iran ta yi wa a Isra'ila, ai Amurka da Isra'ila ba su aiki ya samu China, siyasa ta samu China ta shiga ta siyasa, ta sulhunta India da Pakistan, sannan ta hana Pakistan shiga cikin rigimar Gabas ta Tsakiya. Sasancin da za ta yi da India da Pakistan shine saboda kawai India member ce ta BRICS. To aiki ya samu ita a China kenan. So haka wani da ake toyawa a Gabas ta Tsakiya a yanzu shine za a yi haɗaka tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasashen Larabawa a afkawa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yaƙi. Su Amurka suna da makami da su da Isra'ila, Isra'ila kuma tana da tactics, su kuma Larabawa suna da kuɗi. Saboda haka za su haɗa duk waɗannan tare a yaƙi ita a Iran.
Amma kana ganin ƙasashen Laraba za su iya ba da kai bori hautun da Saudiya ta fara buɗe ƙofa?
To ai ma'ana ai sun ma bayar, suna goyon bayan ita Amurka. Za su iya ba da kowane kuɗi. Ai zira su suke yi, suna zira su ne su ce idan muka bar Iran, Iran za ta far muku, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Su kuma su tsorata, sai su ba su kuɗi. Su kuma haka suke so dama su shigo a yaƙi Iran, ka gane ko, da sunan ana kare Laraba, amma ba da haka ba ne, da sunan su kare Isra'ila ne. Ɗaya kenan. Na biyu kuma da sunan su ɗibi mai a Gabas ta Tsakiya. Don ko faɗan Saddam dalili ne na mai. Bana mantawa shi tsoho Bush na farko, sanda aka yi faɗan 1991 da Saddam Hussein, ya gaya Amurka da suke zanga-zanga wai kai yaƙi, yace ku kuma tsine wa yaƙin, amma dai idan ba ku yarda an shiga yaƙi ba, ku Amurkawa za ku sai gasoline. In an ce gasoline, fetur kenan. Gasoline suke cewa, su ba sa cewa petrol. Za ku sai gasoline duk galan ɗaya, duk galan ɗaya $20. A wancan lokacin fa, 1991, za ku sai gasoline, ma'ana fetur, duk galan ɗaya $20. Kaga yana nuna musu za mu je Iraki ne mu ɗibi mai a Kirkuk da Mosul, mu zo ku ringa samun sauƙin mai a gida. So da haka dalilin shiga faɗan a Iraki da Amurka ta yi kawai dalili ne na mai. Kuma hakan ya nunawa da suke faɗa a Kuwait, Saddam Hussein ya sa Amurka a gidan Bush na Amurka ya rasa wato rijiyoyin mai guda 100, oil rig guda 100 Saddam ya ƙona, suka rasa a Kuwait, su rasa wannan arzikin a Kuwait. Saboda haka dalilin haka da kuma sa su faɗi zaɓe a Amurka, sun yi abun kunya, sun kai 'ya'yan mutane an kakkashe, jama'a suka juya musu baya, suka ƙi zaɓar su, aka kada su a zaɓe, da kuma asarar rijiyoyin mai guda 100 da suka yi a Kuwait, wannan dalilin yasa suka afka Saddam Hussein. So da haka su Amurka a Gabas ta Tsakiya sun shigo ne da manufa guda biyu. Na ɗaya, su ba Isra'ila tsaro. Na biyu, su ɗibi mai a Gabas ta Tsakiya, su ɗibi arziki. Ai su kudaje ne, duk inda zaƙi yake suna wajen. So da haka Larabawa su yi a hankali, arzikin suke faso su ɗebe, ba wani abu ba. So da haka shi za suke yi musu dodo da Iran, ka gane, tarko da Iran, su kuma suke yadda. So da haka daga sun haushi kenan.
Har yanzu a duniya masu sharhi akan wannan yaƙi an kaza cimma matsayar cewa shin Netanyahu yana raye ko kuma a'a baya nan. Idan ma yana raye, anya bai da wani rauni wanda baya so duniya ta gan shi? Ana ta cece kuce a kansa. Ban sani ba ko ma Nasir ya bibi yadda masana tun daga Gabas ta Tsakiyar suke ta faɗin haka.
To ai maganar Netanyahu babban al'amari ne. Dalili, Isra'ila su suke da control na media, su suke yada propaganda a duniya. Abinda suke so ku ji ko ku gani shi kuke gani, abinda duk ba sa so ku ji ko ku gani ba ku gani ba. Saboda me? Saboda media ta duniya gaba ɗaya, kafafen watsa labarai na talabijin da na gidajen rediyo yana hannunsu, su suke juya shi. Netanyahu idan ma ya mutu, alal misali, ba su faɗa ba. Ka san dalili? Ba su faɗa ba. Dalili shine idan suka faɗa to za a tafa Iran, a ce Iran ta kashe Prime Minister Isra'ila. Credit ɗin mutuwar Netanyahu zai je ga Iran, saboda Iran ce ta kai hari a inda suke meeting a bunker, Burumbusa suka danne shi da shi da wasu makarabansa. To idan har Netanyahu ya mutu, ba su faɗa ba, saboda abun zai koma a ce ai Iran ta kashe Netanyahu. Za su yi shiru da abun sai an daɗe, su ci gaba da jan mutane da amfani da AI, artificial intelligence, suna jan hankalin mutane, suna nuna Netanyahu. Sun iya sarrafa technology, za a iya ganin sa gashi yana magana, gashi yana kaza, gashi yana kaza, gashi yana kaza, kuma baya nan ɗan. Alal misali, za su yi amfani da wannan su ci gaba da jan hankalin mutane har sai wani dogon lokaci sai su ce ba shi da lafiya, yana asibiti. A ƙirƙiro ciwo a ce bai da lafiya, bayan ɗan wani lokaci sai a ce kuma ya mutu. Kaga an rufe waccan fahimtar cewa Iran ce ta kashe shi. Ka gane ko? Sai a ce ai rashin lafiya ya mutu, shikenan kawai, dan kada Iran ta ɗauki wannan a kambun girman cewa ta kashe Netanyahu.
Ta yi kuma ramuwar gayya akan abin
Ta yi ramo gayya akan abin da aka yi Khomeini ba. To suna da wannan damar saboda suna da control na AI da dukkanin media da amfani da propaganda. Kai, suna da wani abu ma da ake cewa big lie technique.
Shi ya yake?
Big lie technique, a mai da ƙarya gaskiya, a mai da gaskiya ƙarya. Big lie, kamar yadda suka yi a 9/11, big lie technique. Haka David Duke ya faɗa, wani shugaban ƙungiyar haɗin kai ta Amurka da Turai. Big lie technique, suna da wannan damar, suna da wannan damar. Saboda haka idan Netanyahu ya mutu ma, alal misali, sun ɗau wannan tsarin, ai lokaci baya ƙarya, za mu gani ko ya mutu ko bai mutu ba. Amma yanzu duk abin da zaka faɗa akan Netanyahu ya mutu, duk da kaga akwai a kafafen yada labarai na Rasha da China da suka ta nuna wasu abubuwa haka tamkar ya mutu. To amma duk abin da zaka iya faɗa, tunda su Isra'ila su ne da haƙƙin su ba da sanarwa cewa ya mutu, idan ba su ce ya mutu ba, za ka iya faɗan ba daidai ba. To da haka mu bar lokaci ya zama alƙali akan maganar mutuwar Netanyahu.
Nam. To kamar yanzu in har Amerika za ta fara kiran a zo a sulhu, me haka yake alamta ko yake nuna duniya kenan?
Gazawata da kuma nasarar Iran. Amurka ta gaza kenan, kuma Iran ta yi nasara kenan.
Duk da gargazar da aka ga tayo Iran.
Ah, to ai su ma sun ragargaji Isra'ila ai. An ragargaji Iran tabbas, an mata rusau, ita ma kuma rusau din ita kuma da taiwa Isra'ila ya fi wanda Amurka da Isra'ila suka yi mata. Ai ita Amurka, inda za ka taɓa Isra'ila, kamar zuciya ce a jiki. In ka taɓa zuciya, ai ka gama da jiki, tunda zuciya ita ce jiki ko ita take kai sako jiki. In zuciya ta mutu, jiki ya mutu ma ko? To ai ita Isra'ila zuciya ce ta Amurka. To da haka taɓa Isra'ila da Iran ta yi, ta taɓa zuciyar a Amurka. So da haka rusau ɗin da a Iran ta yi wa Isra'ila, ai Amurka da Isra'ila ba su yi wa Iran ba. So da haka duk abin da yanzu abin da ake nunawa, Iran ce da nasara, domin yanzu gashi Amurka tana neman sulhu da kanta. Wanda kuma da yake neman a sulhu, ai shi yake shan wahala.
Ya da ku.
Ai shi yake shan wahala. Wanda kuma ya ce kada a yi sulhu, ai kaga shi yake nasara kenan. So da haka wannan abin da ya nuna kenan, Iran ce a gaba a nasarar yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya. Ai akwai wani abu da muke cewa game theory a international relation. Game theory, muna ɗaukan duniya gaba ɗaya kaman game ne, kaman wasa ne. Ka gane? Fagen siyasar duniya da kuma ita kanta dangantaka ƙasa da ƙasa, international relation kenan, ana ɗaukansa kaman game ne. Shine muke cewa game theory. Akwai win-win, wannan ya nasara, A ya nasara, B ya nasara. Akwai win lose, A ya yi nasara, B ya rasa. Akwai lose lose, A da B da sun rasa. To yanzu a abin da ake ciki yanzu, ana cikin win lose. Iran ta yi winning idan an tsaya an yi hukunci, an ɗauko rusau ɗin da aka yi wa Iran da rusau ɗin da Iran ta yi wa Isra'ila, an ɗauko manya-manyan scientist da Amurka da Isra'ila suka kashe wa Iran, da manya-manyan malaman addini, da manya-manyan 'yan siyasa, da manya-manyan sojoji. Kasan Isra'ila da Amurka sun kashe musu wannan da yawa. To idan dai an ɗauko wannan asarar da rusau ɗin da suka yi a ita Tehran da Isfahan da sauran birane a Iran, da kuma wanda ita Iran ta yi a Isra'ila, alal misali Tel Aviv, Bethlehem, Jerusalem da Haifa, da kuma kadarorin Amurka, ka gane ko, da ita kanta Iran ta rusa a Gabas ta Tsakiya, da waɗannan manya-manyan reda-reda ɗin da Iran ta rusa a Gabas ta Tsakiya, da sojojin Amurka da Iran ta kama da waɗanda ta kashe, da sojojin Isra'ila wanda ita kanta Iran ta kashe, da kuma sojojin Isra'ila wanda Hezbollah suka kashe da waɗanda aka kama, in ka ɗauko kai comparison, ka gane ko, za ka ga tabbas Iran ta yi nasara. So da aka win lose game ne. Iran ta yi nasara, Amurka da Isra'ila sun yi asara, ka gane ko, sun yi losing. Wannan abin da yaƙin ya nuna kenan.
Wani abin da yaƙin ya nuna kenan.
Amma ana ganin kamar ita Iran, gurin da take ƙoƙarin samar da nukiliya ma Amerika ta tashe shi daga aiki.
To ai abin da ake gaya wa Amurka, sun je sun jefa bunker buster bomb, ka gane ko, a Arak.